الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗumma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ji kansa da rahama, a wannan yammaci na 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗu a munasaba ta karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 195 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: "Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka." Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 196, faɗin Allah ta'ala: "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Fatan ma Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana da gamdakatar wajen aiki da daidai. Amma kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa: "Malam, menene hukuncin azumin da ya menene hukuncin mai azumin da ya rungumi iyalinsa, ya yi wasa da ita har maziyi ya fito masa? Malam, to me hukuncin wannan azumi?" Azuminsa ya karye, zai rama ƙwaya ɗaya, zai rama azumi ƙwaya ɗaya. Duk mutumin da ya je wani abu da iyalinsa har wani abu ya zubar masa, to lallai zai rama azumi ƙwaya ɗaya bayan sallah. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan ya ce: "Ina maka fatan alkhairi. Dan Allah malam, ayi mutane nasiha. Wai nasihar da za a yi musu, wasu ana karatu suna danne dannen waya, wasu kuma suna barin waya su ta yi ƙara, wani ma ana cikin yin ana karanta Qur'ani amma yana Facebook ko WhatsApp. To haka wannan kuskure ne. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, haka Allah ya ce. Idan ana karanta Qur'ani ku shiru ku saurara. Da haka ba kai ba wani maganar danne dannen waya, ka sa wayarka a silence. Bayan an tashi awa ɗaya ne, da kuɗi kake nema ya zama dole sai ka sa wayarka a silence ko ka kashe ta. Muna gane? To za ka kashe wayar ko ka sa ta a silence. To nan ma awa ɗaya ne, sai ka sa ta a silence. Bayan an tashi za ga duk wanda ya kira ka sai kai ma ka kira shi. Amma ba daidai ba ne mutum ya bar wayar ta ringa kaɗawa ana karatu, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne mutum ya ringa shiga cikin harkar Facebook da WhatsApp ya ki concentrating akan Qur'ani. Shi Qur'ani ana yin sa mai da hankali kake a kansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ya ce: "Allah ya ƙara mana lafiya, amin." Ya ce: "Don Allah menene hukuncin yin alkunut a cikin sallah da Hausa, kuma sallar farilla ce ba nafila ba?" Wannan ba daidai ba ne. Shi alkunuti a ka'ida sai wani abu ya taso ake yi, ba wai duk sallah a zo a ringa alkunuti ba ne. A dalili ne yake sa a yi alkunut. Sannan za a yi alkunuti, Manzala sai salama ya koyar da yadda ake yin alkunut, kuma akwai addu'o'i na alkunut. Waɗannan su za ka karanta, amma baka da wata hujjar yin alkunuti da Hausa. In ba za ka iya yi ba, a bari wanda ya iya Larabci ya yi. In babu, ƙyale alkunutin. In kun gama sallah ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, Allah zai biya muku bukatun. Amma ba daidai ba ne yin alkunuti da Hausa a cikin sallah, ba a sallame ba, kawai ka ringa ranga da Hausa. Allah ta ya tsare mu. Ar masallaci wa timul hajja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin hajjinku, ku cika aikin umarku domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku, mana aka tsare ku ko wani abu ya tsare ku, ba za ku iya ƙarasawa zuwa gurin da za ku yi aikin hajjin ba ko umara, sai Allah ya ce famastaisara min alhadi, sai ku yanka abin da ya sauƙaƙa na daga hadaya. Amma wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadiyu mahilla. Allah ce kada ku aske gashin ku, kada ku aske kanku har sai hadaya ta je gurin da ake yanka ta. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, duk wanda ya kasance bai da lafiya ko yana da wani abu da yake cutar da shi a kansa wanda zai tilasta masa ya aski, kamar irin kwarkwata ko kuɗin cizo. Allah ya ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To za ku bayar da fansa, za a bayar da fansa ta yin azumi ko kuma bayar da sadaka ko kuma yanka. Wannan shine abin da ya zama fidiya. Allah ya ce fa'iza amintum, idan kun samu aminci kun fito daga inda aka tsare ku, wannan larurar babu ita. Faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj, duk wanda yayi tamattu'i. Tamattu'i shine ka tafi aikin hajji amma sai ka fara yin umra, ka kwance haraminka ranar 8 ga wata ka sa ka tafi Mina. Wannan shi ake kira tamattu'i. Mana kowanne ka mai niyyarsa daban, kayi umara niyyarta daban, kayi kuma aikin hajji niyyarsa daban. Haka kuma wanda ya kirani, shi ma ana kiran kirani tamattu'i. Shi kuma a lokaci ɗaya za ka yi harama da umara da aikin hajji. Daga aikin umara ba za ka cire haraminka ba sai ka gama aikin hajji. To duk wanda yake a cikin ɗayan biyun ne, mai kirani ko mai tamattu'i, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce famastaisara min alhadi, shi ma zai yanka hadaya. Faman lam yajid, duk wanda bai samu hadayar da zai yanka ba, fasiyamu thalathati ayyam, zai yi azumin kwanaki guda 3 fil hajji, a lokacin aikin hajji kafin ranar Arfa. Wa sab'atin idza raja'tum, sannan za ka yi guda 7 kuma in ka dawo gidanka. Amma dhalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan yana tabbatuwa ne akan wanda iyalinsa ba sa cikin yankin harami. Ba sa cikin yankin harami shine wannan hukunci yake a kansa. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, sannan ku sani annallaha shadidul iqab, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne. Idan mun kalli wannan aya, aya ce da take ba mu waɗansu hukunce-hukunce na aikin hajji da umara, wanda za ga aikin hajji yana da rukunai na shi harama da aikin hajji ihrami, yana da rukuni na tawafi, yana da rukuni na as-sa'i baina safa wal marwa, sannan yana da rukuni na tsayuwa a Arfa. Wannan rukunin na tsayuwa a Arfa shine kadai zaka cire umara. Amma wannan rukunin umara guda uku, rukunin aikin hajji guda huɗu ne. Ma'ana abubuwan da in dai babu ɗaya daga ciki to babu aikin hajjinka. Wa'annan guda uku in ba ɗaya daga ciki umararka ba te ba. To malam a nan sai ya ce lamma zakara ta'ala ahkama siyami, Yayin da Allah ya ambaci hukunce hukuncen azumi, wa atafa bi dhikril jihadi, sannan sai ya magana akan ayoyin jihadi da muka karanta a jiya. Shara'a fi bayanil manasik, sai kuma Allah ya fara mana bayani akan aikin hajji da umara. Fa amara bi itimamil hajji wal umra, Allah ya umarnin a cika aikin hajji da umara. Sai malam ya ce wa zahiru siyaki, kaga zahirin wannan aya, siyakin wannan ayar, abin da yake nufi ikmalu af'alihima ba'da shuru'i fihima, cika ayyukan aikin hajji ko na umara bayan ka riga ka fara. Kana farawa to lalle lalle ka cika. Muna gane ha? Shine Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara dan neman yardar Allah, dan Allah maɗaukin sarki ya karɓa ya ba ku lada, dan su ake yi. Ma'ana ba ana zuwa aikin hajji ba ne dan ai alfahari, a ringa ce ma Alhaji, shi kenan kai buƙata ka ta biya. Dan wani ma shi in dai zai je aikin hajji ya dawo baka ce mai Alhaji ba, yana ganin hasada kai kake masa. Wanda kuma ba wani dalili da ya ce dan ka je aikin hajji ka da sai an ce ma Alhaji. Wannan al'ada ce kawai. Shi aikin hajji ibada ne, ita kuma ibada so kake Allah ya karɓa ya baka lada. Yanzu idan ka je aikin hajji ka dawo, duk duniya suna ce ma Alhaji, amma Allah bai karɓa ba, mai ribarta? Ba riba. Amma idan Allah ya karɓa, ya kalle ka a matsayin wanda ya aikin hajji, ya sauke rukuni daga cikin rukunan musulunci, amma mutane ba wanda yake ce ma Alhaji, mai asara a ciki? Babu. Isa za ga Afirka ne ake samun wannan, a ce mutum Alhaji, ko ya taba zuwa Maka kenan. Wani ma dan a san ya je sai ya sa haƙorin Maka. Duk da abubuwa da yawa da ake nunawa, to ana yi ne dan Allah. Fa in usirtum famastaysara min alhadi, idan an tare ku an hana ku zuwa wannan umara din, kun taho za ku yi aikin hajji, sai makiya su tare ku, ko kuma a hanya sai aka ce muku ga makiya can, ba za ku samu damar karasawa ba, ko kuma rashin lafiya ya tare ku. Tunda malamai sun yi magana akan al-ihsar zuwa gida huɗu. Wasu sun ce ba ma ihsari bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai malamai sun ce wannan magana tana da raunin gaske. To amma wasu daga cikin malamai suka ce to menene zai iya tare ka? A magana ta biyu aka ce abin da ake nufi shine wanda makiya suka tare shi, kamar yadda kafirai suka hana manzala sai salama karasa garin Maka ya umara, ya zauna a Hudaybiya. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi sai dai makiya su tare ka, su ne kawai za su tare ka su hana karasawa. Muna gane ha? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, zai iya yiwuwa rashin lafiya ya hana ka, ka taho hanya rashin lafiya ya tuke ka, dole ka tsaya akan hanya. Magana ta huɗu da malamai suka faɗa suka ce a'a, wannan al'ihsar yana ɗaukan makiya su tare ka ko rashin lafiya ya tare ka ko wani abu, wanda kuma wannan ita ce magana da ta fi ɗaukan ayar, cewa duk abin da ya tare ka. To idan wani abu ya ka taho za ka yi aikin hajji ko ka taho za ka yi umara, sai baka samu damar zuwa ba saboda makiya sun hana ka, ko rashin lafiya ya hana ka, ko wani abu ya hana ka, to abin da za ka yi shine sai ka yanka hadayarka, ka yi aski, sannan sai ka koma gida, wani lokacin ka dawo. Shine fa in uhsirtum, idan an tare ku, an katange ku, an hana ku wucewa ku karasa inda za ku yi aikin hajji ko umara, to fa mastaysara min alhadi, za ku yanka abin da ya sawwaka naku na hadaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka nasa a hadaya. Shi sa nan a Hudaybiya, shi sa nan malam yake cewa fa zakaru anna hadhihi al-aya, cewa malamai sun ambaci cewa wannan ayar nazalat fi sanati 60, a shekara ta shida, lokacin da manzon Allah yayi mafarki zai shiga garin Makka. Malam ya ce fi dhalika suratul fath nazalat, fi dhalika suratul fath nazalat bi kamaliha, a wannan ne suratul fath ta sauka da gaba ɗayanta. Wa anzala lahum rukhsatan an yazbahu ma ma'ahum min alhadiya, a nan ne aka wa sahabbai umarni da siyanka abin da ke tare da su na hadaya. Muna gane shine famastaysara min alhadi. Sai ce wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadiyu mahilla. Idan ka gama aikin hajji ko umara, ai ana yin aski ko kuma ai mai ayi saisaye. To a nan sai aka ce kada ku aske kanku har sai hadaya ta je inda ake yanka ta, shine cikin haramin Makka.
A nan gurin malamai sai suke magana guda biyu. Ibnu Jariri Tabari yana ganin cewa wannan atafin na wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiyu mahilla atafi ne akan fa in usirtum famastaysara min al-hadi. Wanda in ka ce adafi ne akan fa in usirtum famastaysara min al-hadi, to hatta wanda aka tare shi a hanya ba zai iya yanka hadayarsa ba sai hadayarsa ta je cikin harami. Shi sa wasu daga cikin malamai tafsiri suka ce a'a, wannan wala tahliqu ru'usakum atafi ne akan wa atimmul Hajj wal umrata lillah. Da haka kenan wanda aka tsare shi zai iya yanka hadayarsa a inda ya tsaya yayi aski, daga nan ya koma ya dawo ta shekara yayi, kamar yadda Annabi sallama yayi, ya koma a shekara ta 7 ya dawo ya umara a garin Makka. Mun gano nan? To nan ma in an tare ka za ka yanka hadayarka, in ba tare ka ba fa to ba za ka yi aski ba sai hadaya ta je inda ake yanka ta, shine cikin haramin Makka. Shine wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hajju mahilla. Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si. Tunda ba za ka yi aski ba sai ka gama ayyukanka. Muna gane kaga daga Arafa a aikin hajji za a zo Muzdalifa a kwana, za a je a yi a ranar, in an kwana ranar 10 ga wata kenan ko, a ranar ne ake yin jifa, a ranar ne ake zuwa a yi tawafi, a ranar ne kuma ake yin aski. Muna gane ha? To sai aka ce to wanda ya kasance bai da lafiya ko yana da cuta a kansa irin ƙuraje ko kwarkwata ko kuɗin cizo, saboda damunsa da suka yi sai ya buƙatu ya yi aski kafin wannan hadiyar ta je mahallinta, kafin ranar aski sai ya buƙaci ya aski saboda rashin lafiya ko dan kwarkwata ko kuɗin jizo da yake a kansa. Kaga lokacin aski ai bai yi ba. To idan yayi wannan askin a wannan ranar sai aka ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Dalilin yin aski kafin ranar aski ta zo, to a lokacin zaka bayar da fidiya ta yin azumi. Muna gane ha? Ko sadaka ko kuma kai yanka, kamar yadda ya faru a hadisin Ka'ab ibn Ujra. Hadisin Ka'ab ibn Ujra wanda hadisi ne cikin Bukhari, da ya zo yana da rashin lafiya a kansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma tajidu shatan, shin kana da akuyar da zaka yanka? Qultu la, sai na ce a'a. Qala sum thalathata ayyam. To tunda baka da abin da zaka yanka sai kai azumin kwana 3 saboda wannan askin da kai kafin ranar askin. Mun gane? Au at'im sittata masakin, ko kuma ka ciyar da miskinai guda 6. Kowane miskini zaka bashi rabin sa'i, kowane miskini rabin sa'i. Wannan ga wanda rashin lafiya ko cuta ta sa yi aski kafin ranar askin. Muna gane? Shine faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Da haka idan kai wannan sadakar daga nan sai ka aske kanka. Sai ya ce wannan ruksar ta sauka ne a kaina ni kadai, in ji Ka'ab ibn Ujra ya ce amma tana kan kuku duka baki ɗaya. Sai Malam Ibn Kathir ya ce madhhabul a'immatil arba'ati wa ammatil ulama, abin da malaman mazhaba guda huɗu suka tafi a kai shine Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Ash-Shafi'i da kuma sauran malamai, annahu yukhayyaru fi hadha al-maqami in sha'a sama wa in sha'a tasaddaqa bi faraqin wa huwa thalathatu asu'in likulli miskinin nisfu sa'in wa huwa muddani. Yace to wannan gurin wannan fidiyar ta yin aski saboda rashin lafiya ko saboda cuta a aikin hajji, to a nan gurin abin da za a baka zaɓi ne, ba ta za a yi daga wannan aya ce ta fafidiyatun min siyamin aw sadakatin aw nusuk. Ba wai aya tana nufin cewa azumi ne ba, in ba azumi kai sadaka, in ba sadaka kai yanka, a'a, zaɓi za a baka, duk wanda kai yayi. Ayyu dhalika fa'ala ajza'a, duk wanda ka aikata a ciki yayi. Muna gane ha? Duk wanda kai yayi daidai. Malam ya ce fa kullun hasanun fi maqami, kowanne idan aka yi shi ya wadatar.
Shine faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadakatin aw nusuk. Muna gane? Kaga wannan zai yi aski ne saboda matsalarsa kafin hadaya ta kai mahallinta, tunda ba a yin aski sai hadaya ta kai mahallinta. Amma shi rashin lafiya da kuma cuta da take kansa na kwarkwata ko kudan cizo, ya za zai yi kafin hadiyar ta je mahallinta? To da haka daga nan zai yi me? Zai yi ɗaya daga cikin wannan fidiya ɗin, ko dai ya azumi ko ya bayar da sadakar abinci ga mutum shida, kowanne zai ba shi rabin sa'i. Kaga sa'i guda nawa? Sa'i guda uku. Rabin sa'i ko mudu biyu ne, ma'ana sa'i guda uku ne zai bayar a matsayin fidiya in zai ciyar. In ba haka bai azumi guda uku, in ba haka bai yanka. Wannan shine hukunci. Sai Allah ya ce fa'iza amintum, idan kun samu aminci, yanzu ba tsare ku aka yi ba, kuna cikin amincin da za ku zo ku yi aikin hajji. To aikin hajji dama guda uku ne. Akwai ifradi, wanda kawai aikin hajji za ka yi babu umara. Akwai tamattu'i, wanda tamattu'i aikin hajji ka tafi amma za ka fara yin umara, ka warware haraminka, za ka iya sa kayan gida, sai ranar 8 ga wata ka mai da haraminka ka tafi Mina. To kuma akwai kirani, shi kuma kirani a concurrently kake tafiya da su a tare, da umarar da aikin hajjin a tare kake sun su. Da haka in ka sa haraminka ma ka yi umara, to ba za ka cire haraminka ba, aka za ka ci gaba da kwana a garin Makka har sai ranar 8 ga wata, sannan sai ka tafi zuwa ga Mina. Daga Mina kuma ranar 9 ga wata a tafi ina? Arafa. Daga Arafa, in an gama Arfa, a dawo a kwana ina? Muzdalifa. Ka kwana 10 ga wata kenan. Bayan an yi jifa kuma za ka dawo Mina, a nan za ka je ka yi dawafi, kuma za ka zo ka yi aski a Mina. Daga nan shikenan ka warware abin nan ɗinka. Muna ganewa? To waɗannan aikin hajji guda uku, kirani da ifradi da kirani da tamattu'i. To wanda yake yin, nassoshin hadisi sun nuna inda aka kira kirani da tamattu'i, wanda zaka tafi da umara da aikin hajji a tare, kirani, da kuma tamattu'i wanda zaka yi umara daga baya ka yi harama da aikin hajji kuma ka ci gaba da yi. To shine aka ce in kuna cikin aminci, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, duk wanda aikin hajji sai zama tamattu'i ne, zai fara yin umara sannan ya aikin hajji, ko kuma kirani ne, zai haɗa umara da aikin hajji a lokaci ɗaya. To in ya gama aikin hajjin sa, famastaysara min alhadi, shi ma zai yanka abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Kaga mai kirani ne kaɗai ba zai yanka ba, haka ne ko? Amma wannan zai yanka hadaya. To me ake yankawa a hadayar? Malamai suna da magana guda biyu na abin da za a yanka akan hadaya din. Wasu daga cikin malamai suka ce innal murada bimastaysara min alhadi, abin da ake nufi da abin da ya sauƙaƙa na hadaya ga wanda ya tamattu'i ko kirani, innama huwa al-ibl wal baqar duna al-ganam. Suka ce a'a, abin da za a yi sai dai ka yanka saniya ko kuma jinsin saniya ko raƙumi, ma'ana raƙumi ko raƙuma, sa ko saniya, amma banda alganam. In an ce alganam ana nufin tinkiya da akuya, wanda su nan jinsi ne guda huɗu: rago da tinkiya, akuya da ɗan taure. To suka ce su waɗannan malaman suka ce waɗannan guda biyun za a yanka. Amma me hujjar su? Kamar yadda Imam Ibn Kasir ya faɗa, ya ce wa annan mustanida ha'ula'i fi ma zahabu ilayhi qissatul Hudaybiyya. Abin da ya sa waɗannan malaman suka yi wannan fatawa, saboda a Hudaybiyya da aka tsare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin nan ba abin da suka yanka sai buduna, sai jinsin raƙumi. Fa innahum lam yunqal an ahadin minhum annahu dhahaba fi tahallulihi dhalika shatan. Ba a taɓa samu riwayar cewa wanda daga cikin sahabbai a Hudaybiya ya yanka akuya ba ko tinkiya. Wa inna ma dhabahu al-ibla wal baqara, abin da kawai suka yanka shine raƙuma da shanu. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihaini, Bukhari da Muslim, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nashtarika fil ibli wal baqri, kullu sab'atin minna fi baqara. Ma'ana mutum bakwai su yanka guda ɗaya. Wannan shine abin da ya faru. To waɗannan malaman wannan hujja suka kalla, suka ce in zaka bayar da hadaya, In an tsare ka ko za ka ba da hadiya, ka yi kirani ko tamattu'i, to abin da za ka yanka shine ko dai ya zama raƙumi ne ko raƙuma, ko kuma ya zama sa ne ko saniya. Haka waɗannan malaman suka faɗa. Amma jumhurin malamai suka ce a'a, ala annal murada bihi shatan fama fawqaha, kawai zaka bayar da akuya ne zuwa sama da akuya. Kaga akuya za ta yi, tinkiya za ta yi, rago zai dan taure zai yi, sannan kuma su ma raƙumi da raƙuma, sa da saniya duk za su. Haka jumhur suka faɗa. Kaga waɗancan sun ware iya jinsi biyu, su kuma malamai sun ce duka bahimatul an'am thamaniyata azwaj, duka wannan sunfi guda takwas ɗin duka za su yi wannan hadiya ɗin. Ya ce wa huwa mazhabul a'immatil arba'a, wannan shine mazhabar malaman mazhab guda huɗu. Wa bihi qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, Ali dan Abi Talib wannan shine matsayarsa. Wa rawahu Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas. Haka Sa'id ibn Jubair almajiri ne na Abdullahi dan Abbas, almajiri ne na Abdullahi dan Abbas. Wata rana Abdullahi dan Abbas ya gamu da shi, ya ce masa, ya kai Jubair, ka yi aure. Ya ce mai ka ƙara aure. Ya ce li'anna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisa'a, domin wanda ya fi kowa alkhairi a cikin wannan al'ummar shine wanda ya fi su yawan matan aure. Wasu daga ciki sai suka fassara wannan magana ta Abdullahi dan Abbas da cewa yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah sallama shi yafi kowa yawan matan aure. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi mai mata huɗu ya fi mai mata uku, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata biyu kuma ya fi mai mata ɗaya, kamar yadda ko mai mata ɗaya ya fi gauro. Muna gane ha? To wannan Sa'id ibn Jubair ya ruwaito cewa haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Wa bihi qala Tawus wa Ata wa Mujahid. Haka Tawus da Ata da Mujahid suka faɗa, wa Abul Aliya da Abul Aliya, wa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, da Muhammad dan Sayyidina dan Aliyu dan Husayn, shi kuma Husayn dan wa? Dan Ali ibn Abi Talib. Sannan wa Abdurrahman ibn Qasim, da Malam Abdurrahman dan Qasim, wa Sha'bi wa Nakhai wal Hasan, da Amiru Sha'bi da Ibrahim Nakhai da kuma Al-Hasan al-Basri, duk abin da suka ce shine daga jinsin akuya ne zuwa sama. Wa Qatada, da Malam Qatada, wa Dhahak, da kuma Dhahak, wa Muqatil ibn Hayyan, da Muqatil ibn Hayyan, wa gairuhum, da kuma makamancin su. To waɗannan su kuma sun tafi akan cewa a magana ta gaskiya shine in zaka bayar da hadaya daga akuya ne zuwa sama, daga akuya ne zuwa sama. Wannan yasa aka ruwaito daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa ahada marratan ganama. Tana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ahadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam marratan ganama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hadaya, da ya tashi kora hadayarsa sai kora ganam. In an ce ganam, abin da ya shafi jinsin tinkiya ko akuya. Kaga tunda Annabi yayi, kaga hadiya tana farawa ne daga nan zuwa nawa? Zuwa sama. Hadiya tana fara daga nan zuwa sama. Shine fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman lam yajid. To gashi kai kirani. To gashi kayi kirani ko kayi tamattu'i, kuma za ka yanka hadaya sai baka da ita. To baka da ita, ya za ka yi? So da yawa ma waɗanda suke zama wakilan yanka hadaya da garuruwa daban-daban, a lokacin aikin haji cinye kuɗin suke yi, saboda kuɗin za ka ba su kuma su je siya su yanka. Daga nan kawai kana ba su kuɗin sai su yi tafiyar su sa yanka. Ba na ce dukansu haka suke yi ba, amma wasu daga cikinsu aikin hajji da ne na ƙarshe, na san har akwai mutumin da aka tuhuma ko aka kama shi da irin wannan aiki. Alhazai za su tara musu kuɗaɗensu na hadaya, kuma suna da tsada a can ba kamar nan ba. Misalin a nan zaka sai tinkiya 15,000, kila can sai ya kai 30 ko sama da haka. Amma mutum sai ya tattara a zuwan zai je ya yanka muku, kawai daga nan sai ya ware da kuɗin ku. Irin wannan ɗabi'ar ita hana mu kwata-kwata mu ci gaba a duniya. Ba za mu taɓa ci gaba ba. Shi isa rayuwarmu da kuke gani, zalunci shi yake prevailing, ma'ana shi yake hawa sama. Tunda Allah ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun.
Haka muke juwa sashen azzalimai akan azzalimi. Shi sa za ga kai duk wanda harka ta haɗa ka da shi sai ka cuce kai, ka cuce shi. Amma kuma kana nan kana cewa wai shugaba ya zama adali. Ta yaya? Ba zai zama ba. Kai ma duk wanda kake da iko a kansu zalunta su kake yi. A ofis kana zaluntar yaranka, a gidanka kana zaluntar matarka da 'ya'yanka, a unguwarku kana zaluntar talaka, baka ba su haƙƙinsu. Kai ka gama yin zalunci, amma kuma kana jiran wai gwamna ko shugaban ƙasa ya zama mai adalci. Wallahi ba zai zama ba, ba zai taɓa zama ba. Me yasa? Saboda kai ma wanda kake da iko a kansu zalunta su kake yi. Kuma haka Sayyidina Umar yake faɗa. Sayyidina Umar ya ce mu fa da muke samun rinjaye akan kafirai, ba wai muna samu ba ne bi kathratil adadi wal udad, saboda kawai muna da yawa ko muna da yawan tanadi, ba wannan ne yake ba mu nasara ba. A'a, abin da yake ba mu nasara shine tsoron mu da da'ar mu ga Allah. Amma sai ce fa idza tasawaina fil ma'siya, amma in muka yi daidai da daidai mu da arna a wajen saba ma Allah, to fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Nasara tana gurin wanda ya fi ƙarfi, tunda ba a sami mai jin tsoron Allah ba. So da yawa abin da yasa kake ganin shugabanni wai azzalumai ne, saboda sun fi ka ƙarfi ne. In sun zalunce ka sai dai kai Allah isa. Amma kai nawa kake zalunta? Nawa mutane nawa kake zalunta? Fili fa idan ya haɗa ka da mutum, in ka sake ya riga ka fara gini, sai ya ci ma iyaka. Tare da Annabi sallallahu ya ce sai an ma kukumi daga wannan ƙasar har zuwa can ta kasan bakwai, sai an ma kukumi da ita an yi rataya ma a wuya, amma za ka je ka yi haka. A ofis ɗin abu ya haɗa ku da yara, da yaranka ka cuce su, matarka ka cuce ta, 'ya'yanka ka cuce su, danginka kana da wadata ba sa sanin cewa kana da wadata, ka zalunce su, ka hana su haƙƙi. Kai wani iyayensa ma baya iya musu abin da ya kamata da dukiyarsa. Ta ya za ka ga daidai? Ba za mu ga daidai ba. Shi sa in so muke a daina zalunci da gaske, to mu fara daga kanmu mu daina. Ka daina zalunta kowa, ka daina. Amma ka zaga masu hadayan nan an tara musu kuɗi kawai sun je sun kashe. Tsakani da Allah, mutum yana tsoron Allah zai yi wannan? Alhaji ta karkare ya bayar da kuɗinsa a garin da ba nasa ba, kawai kai kuma ka ɗauke wannan kuɗin kawai kai tafiyar ka. Saboda mun ɗauka kawai da kuɗi ake rayuwa. Ɗan adam yana rayuwa ne a ƙarƙashin imani da mutunci. Kar ka yadda ka ɗaya daga ciki ya zube. Kar ka yadda ka rasa imani, kamar yadda kar ka yadda ka rasa mutunci. Idan abin duniya zai zama ma da mutunci, ka rabu da shi. Baka taɓa ganin wanda ya mutu saboda yunwa ba, ko a ce ga wani yana yawo tsirara kawai don tsabagen talauci, ko ma aukaci za gan shi da sutura. Kuma dama ita rayuwa ai wani ya ni ba za ka zo ka ce irin rigar da wane ya sa ni ma sai na sa ba. Sabo yana samun mai kaya ɗaya, amma yanzu masallacin na waye mai kaya kala ɗaya? Kala biyu ne, uku, huɗu, wani 10, wani ma 100. Wani ma kayansa bai san iyakarsu ba, kawai sai dai ce yana da kayan sawa. Da za a ce ma adadin kayan sawa Kano ne bai sani ba. Wani yana iya noma abin da zai ci shekara guda, amma duk da haka sai ya yi zalunci. Allah ya tsare mu. Shi sa ba za mu samu abin da muke so ba. In muna son mu samu abin da muke so, mu daina zalunta kowa. Kuma duk wanda ka zalunta a ranar alkiyama sai an biya shi da haƙƙinka. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Yace da sahabbai, kun san wanda za a yi fallasa a ranar alkiyama? Kun san waye fallasai? Suka ce wanda bai da kuɗi, bai da kadara. Manzo Allah ya ce wannan ai talaka kenan. Yace wanda za a yi taflisi a ranar alkiyama shine yayi sallah, yayi azumi, yayi tauhidi, yayi biyayya, ya tara lada mai yawa, da ladan yayi qualifying sai je shiga aljanna. Sai dai ya zagi wani, yayi gulmar wani, yayi annamimancin wani, ya ci dukiyar wani, yayi kaza, yayi kaza. To kuma dama ranar kisasi ne, sai a kalli wanda ya zaga, sai a ɗiba daga cikin ladan nan sai a biya shi gwargwadon zagin da ya masa. Sai a kalli wanda ya gulmasa, sai a ɗebi ladansa sai a bashi gwargwadon haka. Ka cinye mutane kuɗin hadaya, sai a ɗebi ladanka gwargwadon hadayar da ka cinye musu sai a biya su. Manzo Allah ce to sai kuma ladan nasa ya ƙare, amma ba a gama biyan mutane ba. To waɗanda ba a gama biya ba, gwargwadon cutar da ya musu sai a ɗauko zunubansu sai a lafta masa. Wannan ma sai a ɗauko gwargwadon zunubin da ya mai cuta sai a lafta mai. Manzo Allah ce sai wayi gari bai da komai sai zunubi, sai a wurga shi wutar jahannama. Shi yasa in kana da'a ga Allah kuma sai ka kiyaye haramci.
Domin za ka zo kana da'ar, kana samun lada, kana aikata haramci, kuma za a biya mutane ne da shi. Kuma da za ka ji tsoron Allah ka gwada, haram ta zo ka ƙyale ta, cuta ta zo ka ƙyale ta, wallahi sai Allah ya sa ma nutsuwar zuciya, kuma sai Allah ya wadata ka. Amma saboda baka tsoron Allah ne shi yasa kake ganin in baka bi irin wannan hanyoyin ba, kai rayuwarka ba za ta yi ba. Allah ya ce faman lam yajid, duk wanda bai samu abin da zai hadaya da shi ba, fasiyamu thalathati ayyam, zai yi azumi kwanaki guda 3. Zai azumi guda 3 a lokacin da yake ƙasa mai tsarki. Shine fasiyamu thalathati ayyam fil hajji, amma a cikin kwanakin aikin hajji. Malam ya ce qala ulama, malamai suka ce wal aula, abin da yafi, an yasumaha qabla yawmi Arafa fil ashri, yayi wannan azumin guda 3 kafin ranar Arfa. A cikin wannan kwanaki guda 10 ya samu kwana guda 3 ya azumta, tunda bai da hadaya, kaga yayi guda 3, guda 7 kuma sai ya dawo gida. Malam ya ce qala hu Ata, Ata ne ya faɗi wannan. Aw min hini yuhrimu, ko tun lokacin da ya harama da aikin hajji sai tunda ya san bai da hadaya sai ya azumin sa. Qala Ibn Abbas wa gairu, wato Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa da waninsa. Wasu ma daga cikin malamai suka ce ya juzu siyamahu min awwali Shawwal, tunda an ce fil hajji, wanda aikin hajji yana fara daga ina? Daga Shawwal. Kwanakin aikin hajji suna fara daga Shawwal da Zulqa'ada da kuma 10 na Zulhijja, su ne kwanakin hajji. Tunda an ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, to ya fara kaga tun daga Shawwal kenan. Muna gane ha? Sannan sai Allah ya ce wa sab'atin idza raja'tum, sannan za ku yi guda 7 idan kun dawo gida. Za ku yi guda 7 idan kun dawo gida, shine wa sab'atin idza raja'tum. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa, Abdullahi dan Umar yake cewa idza raja ila ahlihi, ma'ana za ka yi guda 7 ne idan ka dawo zuwa ga iyalinka. Har ma Ibnu Jariri ne Tabari yake cewa wannan ijma'i ne, wannan ijma'i ne. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila, waɗancan da 3 da 7 in ka haɗa sun zama asharatun kamila, kwana 10 cikakku kenan, azumi 10 za ka yi ga wanda bai da hadaya. To me yasa Allah maɗaukin sarki ce kamila, yayi wannan taukidin? Tunda idan aka ce 3 a haɗa ta da 7 nawa kenan? 10. Kaga kenan idan aka ce tilka asharatun ma ya isa, amma sai Allah ya ce kamila, saboda Laraba suna da wata ɗabi'a, in za su faɗi abu wanda iyakarsa kenan sukan sa mai taukidi su karfafe shi. Ba za ka yi 9 a karɓa ba, kuma ba a so ka kai 11, iya 10 nan za ka tsaya. Kuma Laraba haka suke. Yanzu misali da Allah maɗaukin sarki ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mai wala takhutuhu bi yaminik, ai kowa san da hannu ake rubutu. Muna gane ha? Kamar yadda ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, ai duk tsuntsun da zai tashi da fiffike yake tashi, amma dan ai taukidi ne shi isa ake faɗar wannan. Kamar yadda Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10, sai kuma ya ce fatamma miqatu rabbih 40 laila. Ai 10 ga 30 dama ai 20 ci, an 30, an 10 ga 30 ai 40 ci. Amma sai da Allah ya ce fatamma miqatu rabbih 40 laila, dan ai taukidi a san iyaka ne faru. Allah ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan hukuncin yana kan wanda iyalinsa ba sa cikin masallacin harami, ma'ana ba sa kewayen harami, su ne wannan hukunci yake a kansu. Da haka Ibnu Jarir yake cewa waqtalafa ahlut tawili fi man ana bidhalika ba'da ijma'i jami'ihim ala anna ahlal harami ma'niyuna bihi. Cewa wannan magana an faɗe ta ne mutanen da suke cikin haramin Makka da su ake magana, wannan ijma'i ne, amma wa ake nufi? Wa annahu la mut'ata lahum, waɗanda ba za su yi aikin mut'a na aikin, wato aikin hajji na mut'a ba. Fakala ba'dhum, waɗansu sai suka ce ana bidhalika ahlal harami khasatan duna ghairihim. Aka ce kawai mutanen da suke cikin masallacin harami da suke cikin yankin harami su ake nufi banda waninsu. Muna gane ha? واختار ابن جرير الطبري في ذلك مذهب الشافعي.
Ibn Jarir sai zaɓi mazhabar Shafi'iyya anan, yace annahum ahlul harami, su ne ma wanda suke cikin garin haramin Makka. Wa man kana minhu ala masafatin wala yaqsuru fiha sala, da kuma duk wanda yake kusa da su amma ba zai yi kasaru ba, yake kusa da harami amma ba zai kasaru ba. Li'anna man kana kadhalika, domin duk wanda ya kasance haka, yu'addu hadiran la musafiran, za a kalle shi a matsayin mahalarci guri ba matafiyi ba. Duk wanda yake cikin garin Makka, shi wannan mazauni harami ne. Amma wanda ya zo daga waje, wanda sai ma ya yi kasaru, to wannan shi ake nufi da cewa in ya tamattu'i ko ya kirani kuma bai da kuɗin da zai bayar da hadaya, to abin da zai yi shine ya azumi guda 3 a kwanakin aikin hajji, sannan ya guda 7 idan ya dawo. Shine dalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Muna gane ha? Sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, fima amarakum wa nahakum, a cikin abin da Allah ya umarce ku ya hane ku. Wa alamu, sannan ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne, liman khalafa amra, ga wanda ya saba umarninsa, wartakaba ma anhu zajara, sannan ya aikata abin da Allah ya hana, to lalle Allah mai tsananin uquba ne akan sa. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin hajji ashhurun ma'lumat, waɗansu watanni ne ma'lumat sanannu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su ne daga Shawwal da Zulqada da 10 zuwa ga Zulhijja. Sai ya ce faman farada fihinna alhajj, duk wanda ya wajabta wa kansa aikin hajji, ma'ana ya harama da aikin hajji, fala rafatha, to ba zai mu'amala da mace ba, wala fusuka, ba zai yi zagi ba, wala jidala fil hajji, ba zai musu ba a cikin aikin hajji, duk ba a yi. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, duk abin da kuka aikata na alkhairi to Allah ya san shi. Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khaira zadi taqwa, mafi alkhairin guziri shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota hankali. To malamai suka ce kalmar alhajju ashhurun ma'lumat tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Takadiruhu shine alhajju hajju ashhurin ma'lumat, shi fa aikin hajji sananne shine hajjin da aka yi shi a cikin watanni sanannu na aikin hajji. Muna gane ha? Wasu daga cikin malamai suke cewa abinda wannan yake nufi shine alhajju, hajjin da Allah ya yarda da shi zai karɓa, shine hajjin da aka yi shi a cikin waɗannan watanni sanannu. Muna gane ha? Wasu malamai suka ce abinda ake nufi waqtul hajji, ana kaddara alwaqtu, waqtul hajji, lokacin aikin hajji sananne yarjejje a gurin Allah, ashhurun ma'lumat, su ne watanni sanannu. Wannan watanni sanannu, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, su ne Shawwal da Zulqada da kuma kwana 10 daga cikin Zulhijja. A nan ne ake yin harama da aikin hajji. Allah ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya farlanta aikin hajji a cikin waɗannan kwanaki ko watanni, mana ya wajabta wa kansa ta hanyar sa ihraminsa da kuma ayyana niyya. Muna gane ha? Shi yasa Ibn Jarir ya ce ajma'u ala anna al-murada min al-fard ha huna al-ijab wal ilzam. Abin da ake nufi da farada a nan gurin shine mutum ya wajabta wa kansa, ya lazimta wa kansa zai aikin hajji. To duk wanda ya yi wannan, gashi ya shiga haraminsa, yana aikin, yana harka, ya tafi aikin hajjinsa, To sai aka ce fala rafatha, babu arrafasu. Arrafasu ana fassara shi da jima'i. Ba zai yi jima'i da iyalinsa ba ko da suna tare ku a garin Makka. Fala rafatha sai bayan an gama hajji. Malam ya ce man ahrama bil hajji aw al umra, duk wanda ya harama da aikin hajji ko umara, falyajtanib rafatha, lalle ya bar abin da ake kira arrafasu, wa huwa al jima'u, shine jima'i. Kamar yadda Allah ya ce uhilla lakum lailata siyamir rafathu ila nisaikum. Sai malam ya ce wa kadhalika yahrumu ta'ati dawa'ihi min al-mubasharati wat taqbil wa nahwi dhalika. Haka duk abin da zai jawo zuwa ga jima'i na hanyar ka rungumi iyalinka ko kai sun ba ga iyalinka, duk wannan ya haramta aikin hajji. Ba za ka yi wannan ba lokacin da kake cikin aikin hajji, shine fala rafatha. Abdullahi dan Umar yake cewa arrafathu itiyanun nisa'i wat takallumu bidhalika lirrijali wan nisa'i idza dhakaru dhalika bi afwahihim. Mana mu'amala da mace an hana ka a lokacin aikin hajji, da irin maganganun da za su jawo yin mu'amala da mace, shine fala rafatha wala fusuqa. Sannan kuma babu fasikanci. Wanda daga cikin malamai suka ce fasikanci a nan abin da ake nufi shine zage-zage, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci ne, sannan ya kasa kuma ko kashe shi kafirci ne. Haka wasu daga cikin malaman suka faɗa. Amma waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, alfusuku a nan duk abin da ya zama saɓan Allah ne shine fusuq. Da haka idan ka je aikin hajji babu mu'amala da iyali, babu saɓan Allah. Shi sa Ibn Kathir da Abu Amr sai suka karanta fala rafathun wala fusuqun, amma duka sai suka karanta wala jidala fil Hajj. Muna gane ha? Sannan wala jidala fil Hajj, babu jidali a aikin hajji. Malamai sun fassara jidali a nan da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine musu, la mujadalata fi waqtil hajji fi manaski. A lokacin da kake cikin aikin hajji babu musu, musu na addini, musu na siyasa, musu akan kasuwa, musu akan duk babu wannan a cikin aikin hajji, shine wala jidala. Muna gane kar ka je kana cikin kwanakin aikin hajji kuma ka ringa bayanin yan takara, ko ka je kana maganar kana aikin hajji ka je kana musun ma wani ma sai je musun bal, wani ma musun bal zai je. To duk ba a wannan. Duk wani musu da ka sani babu. Haka malamai suka fassara. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi shine al-mukhasama, wala mukhamasat wala mukhasamata, babu rigima. Ma'ana duk wanda yake aikin haji ba zai sadu da iyali ba, ba zai duk wani irin sako ba, sannan ko ba zai rigima ba. Rigima ka faɗa a faɗa, ka zaga a zaga, duk wannan ba za ka yi shi ba, domin wannan zai rage ma lada na aikin hajjinka. Sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah ya san da shi. Malam ya ce lamma nahahum an itiyanil qabihi qawlan wa fi'la, yayin da Allah ya hana mutane yin mummunan abu na magana ne ko na aiki a lokacin aikin hajji, hathahum ala fi'lil jamili, sai kuma Allah ya umarce su da aikata abubuwa masu kyau. Tunda ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah madaukin sarki ya san da shi. Ma'ana kar ka ja da baya wajen aikin hajji a lokacin wajen yin ayyukan alkhairi a lokacin aikin hajji da wajensa. Allah yana nan yayi recording, ya ajiye ma, zai saka ma da shi a ranar alkiyama. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tazawwadu, ku ringa yin guzuri. Me yasa Allah ya ce ku ringa yin guzuri? To Abdullahi dan Abbas sai ya rawaito cewa kana ahlul Yaman yahujjuna wala yatazawwadun. Ka ka'ida idan zaka je aikin hajji, na farko zaka biya bashin da ake binka kafin ka biya kuɗin aikin hajji, domin biyan bashi ya fi ka tafi aikin hajji. Ana bin ka miliyan 2, kuɗin aikin hajji miliyan 2, a'a, biya miliyan 2 ka zauna lafiya. Sai dai idan ka san kafin ka da za ka samu ta miliyan 2 da za ka biya, ko kun yi yarjejeniya da mai bin ka bashin za ka biya shi, za a yi aikin hajji a watan 6 misali, kai kuma kan yi alƙawari za ka biya shi a watan 9, kuma watan 9 nan za ka iya samu, wannan babu laifi. Amma baka da kuɗi sai waɗannan, kuma ana bin ka bashi, ka je ka biya aikin hajji, wannan kuskure ne. Bashi ya kamata ka biya.
Bayan bashi, za ka bar wa iyalanka abin da za su kula da kansu har ka dawo. Bayan nan kai ma za ka yi guzurin abin da za ka yi amfani da shi har ka dawo. To su mutanen Yaman sun kasance in za su je aikin hajji ba sa guzuri, sai su ce ai da'ar Allah muka je, Allah zai kula da mu. Amma su ringa cewa nahnu mutawakkilun, ai mu masu tawakkali ne. Mutane sun kasa fahimtar me tawakkali. Shi ba tawakkali abu biyu ne. Bayan ka dogara ka sallama wa Allah, sai ka yi riko da sababi. Misali, yanzu ba za ka zo kai tawakkali kawai ka zauna a cikin gida ba, ai na dogara ga Allah abinci zai zo. Wallahi yunwa sai ta kashe ka, ba abin da za ka samu, dan ba haka Allah ya ce kai ba. Amma ka je kana aiki, kana kodago, kana noma, kana kasuwanci, kana duk wani abu da ake samun kuɗi na halali, kuma sai ka dogara ga Allah, to Allah zai baka. Muna gane ha? Yandan Allah baka samu admission a jami'a ba, baka halartar lectures, baka da attendance, ba ma yi ma registration ba, kawai sai ka ce ka dogara ga Allah, shekara 4 mai zuwa za a baka kwali a ce ka yi digiri. Ko kuma wannan yanzu zaɓuɓɓukan nan da aka yanzu, kawai sai ka zauna a gidan ka ce insha Allah za a sanar da ni a matsayin gwamna, ai na dogara ga Allah. Zai yiwu? Ko kawai ka je ka kulle kanka a ɗaki, baka karatu, baka komai, baka tilawa, ka ce shekara 5 zan zama hafizin Qur'ani, zai yiwu? To da haka sai za ka dogara ga Allah, Allah ne mai yi. Duk abin da ka samu dogaranka ga Allah ne zai baka, amma sai ka yi riko da sababi. Ba da haka ba da manzo Allah sallallahu bai je yaki an fasa mai kai ba, an fasa mai haƙori. Da an yi manzon Allah wannan dan an nuna ma cewa sai ka yi riko da sababi. In kana son kuɗi sai ka yi sana'a ko aiki ko dai wani abu da zai iya bayar da kuɗi na halali, sai ka yi shi. Muna gane ha? To su sai su ce sun dogara ga Allah. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce ku mutanen Yaman ba haka ake yi ba. Kawai ku taho aikin hajji ba ko sisi, ba abinci, ba ruwa, ba komai, ku ce ku kun dogara ga Allah. Sai Allah ya ce musu wa tazawwadu, to ku ringa yin guzurin ku. Kaga yanzu in musu guzuri ba suka samu matsala, matsala waye? Ta su ce. Dan Allah ya ce ai guzuri. In zaka je aikin hajji ko umara, lalle ka yi guzuri. Gwanda ka tafi da kuɗin da zai wuce buƙatar ka da ka je da kuɗin da ba zai kai buƙatar ka ba. Kuma abin da yasa muke dagewa sai mun yi ko ba mu da kuɗi, ai mun kasa gane cewa ladan ake nema kawai, ba wai burgewa ba ne. Yanzu kamar masu kuɗi ne, kasan masu kuɗi akwai mugaye a cikinsu, wasu mugunta suke yi, sai su kalli mutum yana haya bai da jarin 100,000, wasu biya mai Saudiya. Da Allah wannan ba mugunta ba ce? Kuma nan gaba ya ringa magori shi kai kamaka. A'a, ana biyan kuɗin aikin hajji 2,500,000. Tattare 2,500,000 ɗin, kai cire ma 500 ɗin, ɗauki miliyan 2 ba shi ya kula da rayuwarsa. Kila shekara 2, shekara 3, shekara 4, sai ka ji ya ce ma ya je aikin hajji shi ma ya dawo. Amma ka biya mai aikin hajji je ya dawo, kuma ya fara tunanin cewa to in na dara a gidana an karya ko ba a karya ba. Ba daidai ba ne wannan. Ko mutum kana neman jari wai sai ma mota. Ba fa kowa ba ne ya kamata a ce yana da mota. Saboda ka tambayi mutanen da suke da mota, sun san mota to tafi mata ɗaya jan mai. Idan matan ka uku kana da mota, to matan ka huɗu. In matan ka huɗu kana da mota, matan ka biyar. Saboda ita mota in dai za ka yi amfani da ita ba ta sha ma mai ba, shine ta sha ma na 1,000, 2,000. Mata ɗaya ko in ka bata kuɗin cefa ne 1,000 ko 2,000 ya ishe ta. To mota kana nan kana nan, wata sai ta jama gyaran 50,000, wata nan ta jama na 100,000, wata nan tana zaune lafiya sai a ce tayoyin sun mutu, duk taya 30,000 da wani abu, kaga 120 da wani abu kenan. In kana da mata ɗaya ka sai abincin 120,000 sai ya ma shekara ɗaya, zallar abincin zai ma na shekara. To amma sai ga mutum wai baka da ko sisi, baka da sana'a, wai ya sai ma mota. Ka kasti da mata ka ba an ƙara ma mata kuma. Ko na jin irin ta wannan hadisin ne da yake yawo a bakin mutane. Ni dai har yanzu so nake in gan shi a rubuce ma na kasa gani, wai idan talauci ya same ka ka ƙara aure. A ina jin kuna jin hadisin ko? Ni yanzu ban taɓa karanta shi ba. Wai wani mutum ne ya zo yana ci da talauci, wai sai annabi ya ce ƙara aure. Ya dawo ya ce ya ma'aikin Allah, talaucin nan ya ƙaru. Sai ya ce ka ƙara aure dai. Ya ce talaucin nan fa ya ƙaru, ya ce dai ƙara aure. Ka ji addinin da ya ce mata ɗaya ma in baka da kuɗi kar ka yi.
Wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda bai da aure ya kame har sai Allah ya wadata shi daga falalarsa. In baka da kuɗin aure kar ka yi. Duk wanda bai da kuɗin da zai riƙe mata ya je aure, rigima ce, kuma ba biyayya kai wa Allah ba. Ba inda Allah ya ce dole kowa sai ya yi aure. Abu Ghudda ya rubuta wani littafi, Al-Ulama'ul Uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj. Malamai ne gwagware wanda suka zaɓi wato ilimi akan aure. A cikin su abin burgewa akwai wata mata, Karima Bintu Ahmad Almarwaziya. Aka ce nuskar Bukharin da ke hannunta ta fi duk nusak na Bukhari kyau da aka samu ta waɗansu hanyoyin. Shekarar ta 100 a duniya, Karima Bintu Ahmad. Tana nan, tarihin yana cikin wannan littafin. Abu Ghudda sai da ya tara malamai 37 ko 30 da wani abu wanda ba su taɓa yin aure ba. Ibnu Jariri ne Tabari da ko ina faɗar tafsirinsa, shine sayyidul mufassirin, bai taɓa aure ba. Shaykhul Islam Ibn Taymiyya bai taɓa yin aure ba. Zamakhshari mai littafin tafsiri na Al-Kashaf bai taɓa aure ba. Imamun Nawawi bai taɓa aure ba. Ga su nan dukansu ba wanda ya aure, saboda sun san in suka yi aure kuma suna hidimar ilimi ba su iya ba matar haƙƙi ba. To haka wannan ilimi ma kenan. To balle kai kuma da zaka takura matarka da talauci, ya ce kai aure? Ba wanda ya ce kai aure baka da kuɗin da ka ciyar da mace. Ba daidai ba ne. Kai yanzu Allah zaka so aure a kasa bata abinci? Amin. Malam Jabir, na jin Malam Jabir da aure kake so. اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.